Wala bi dhulmi ma yatadarraru bi ghairi. Abin da muke nufi da zalunci a kasuwanci, abin da wani zai iya cutuwa, yi kasuwa da wani cuce shi. Wa huwa yanqasimu ila ma yaqumu dararuhu wa ma yakhussu. Yana rabuwa zuwa ga cutar da take faɗi da kuma wanda take ke wannan shi. Al'awwal al-ihtikar. Al-ihtikar. Ihtikar shine ɓoye kaya. Na? Wa huwa manhiyun anhu lima fihi min ghala'i as-si'r. A ɓoye kaya dan yayi farashi yayi tsada a sayi. Wa tadyiqi al-aqwati ala an-nas. Kuntata wa mutane abinci. Qut. Shi da mai ihtikari mutum yana zuwa ne ya sayi babban kaya mai yawa. Ku gane ihtikari ba ya ɗauka ma'anar ihtikari ba sai in mu. Na?
Ko abinci sannan yana da yawa ne, ana
Yawwa. Duk wanda ya yi ihtikari, menene ihtikari? Mutum ya sai abinci mai yawa ya koyi. Kamar yanzu wanda zai je ya sai shinkafa tudu ya gaba ɗaya, ko ya sai ta kura, ya sai ta duk kasuwanni da kuɗi. Kaga in ta zama kaɗan za ta yi kasuwa.
Malam, za ka ga mutum ɗaya ya shiga kasuwa sai kaya sun tsada a ranar shi kaɗai.
Za ta yi. Wai ka ji wani mutum ɗaya in shiga kasuwa in yi sai kaya, to a ranar kan kaya sai ya
Ranar ɗaya yawan mutum shi kaɗai.
Shi kaɗai. Wannan shi ne ihtikar. Ihtikar. وصفته أن يستكثر من ابتياع الغلات في الغلاء. Ya yawaita sayan kayayyaki, ka gani, a cikin tsada ma, abin a cikin tsada zai iya sa kuɗi da yawa don ku sayar masa. Za ka yi ko ana da wani akwai 'yan China, 'yan India, 'yan ina, in ana sai da buhu 80,000, su sai saya 80,000. Saboda kowa shi zai kawo ya sai kai ka ga mutane saya 80,000 ne wani sai wani. Wa yatarabbasu biha ziyadat al-as'ar, sai ya faki ƙarin farashi. Wannan ƙarin da ya sai ya ninka, ya ninka saboda ya sai wannan shi ne ihtikar. Amma idan dakhalat lahu ghallatun min bai'atihi wa habasaha falaysa muhtakiran. Wannan duk amfani da ya zo masa a cikin kayansa zuwa yi, to wannan ba ihtikari ba ne. وكذلك ولا أحد wanda ya siya da niyyar da. وكذلك إذا كان الشراء في حال الاتساع والرخص على صفة لا يضيق على الناس. Haka kuma idan ya zama to siyan wannan kaya, in ya zo siyan wannan kaya fi halin ittisa'i wa rukhas, lokacin da kaya yake yalwace kuma yana arha, ku gane makaratun. Wanda ya je kasuwa ya sayi kaya lokacin kakarsa kuma lokacin arhasa, ala sifatin la yudayyiqu ala nas, a sifar da ba zai cutar da mutane ba. Wa fil jumlati, ma'ana wannan ya halatta wanda ya je kasuwa ya je siyan masara saboda tana arha, ya je ya ajiye, ko waken suya saboda yana arha, ko ya je siya wani kaya saboda yana da arha, wannan ba ci. Wa fil jumla tukrahu tijaratu bil quti li'annahu qawam al-adami. Oh. Oh. Shi nan ba ya gwada za mu zubar da shi gaba.
Ba a wai makaruhi ne cinikin kayan abinci. Saboda me? Saboda shi da to amma na san mu fahimta karatu ba za mu iya fitar da shi. Abin da yake nufi, yawwa, yawwa, a tijarar qut, ka je kana kasuwancin sai kayan abinci kana ajiyewa, wannan qut ne. An ce qut, barkono baya ciki, wake ma baya ciki, riɗi baya ciki. A wake asalin abinci ne? Wake ba ma ake ba. Wake mana wake ana zama a rayu da shi kawai. Na kullum ya zama shi ne ake ci ba ma ba. Duka in na ci abinci, ka san me kusa shi mai Larabawa suke kira rus? Abin da za ka ci ya tsaya da kai iya abada ba ma ni ba. Yanzu ka ga masara kus, dawa ma kus, shinkafa ma kus, gero ma kus, dawa ma kus, alkama ma kus.
Assalamu alaikum.
Na.
Ai ko ka wake ya fi zama ƙwarai kuwa.
Kamar yaya?
Yauwa. Ai a ƙasar mu da muke rayuwa ba zai yiwu mutum ya ta sarrafa gero wai shi yake ci ba. Amma wake zai iya yau ya faɗan wake, gobe ya yi alala haka.
Eh, amma na gane abin da nake nufi. Mutum yana iya ajiye ruwan wake a gidansa ya ta ci kamar da ya ci masa ba tare da ya kashe.
A gaskiya ba mu ke.
To ba ku su ba. To wannan sai dai ka ga Yarbawa. Idan bayar mai wata kila za a iya cewa abincinsa ne kullum kullum mumkin zai yi ma. To a nan kaga abin da malami yake nufi. Kamar abin da ya zama kotu ne, mutum ya zama ɗabi'arsa ne ya riƙa siyan sa yana tarawa yana goyewa, makaruhi. Wannan ka siye shi ka ajiye shi da niyyar a wannan saboda shi za ka tsara ta mutane ana buƙatar sa shi wa adami al-ismu sani. Ba kuma ka saya ka je ka kasa ka sayar ba.
Ajiyewa sai ya yi tsada.
In ba haka ba, na lokacin wata kashi.
Wani inyamuri a garin Kiru cikin abin nan Tsoron Local Government.
To ko shi ne.
Ya zo da kuɗin shi cash ɗin shi a hannu. Idan za ka sai da masara, ana sai da ita wannan lokacin 30,000. Bayan da sai 35. Kuma bayan cash ɗin nan sai abin da ya ƙara hawa akan abin nan buhun masara ya zama 60,000 har 65 da sauransu.
To kaga ai wannan zama kuci ne ai. Da masara ma da an bashi da ai za ta ci. Duk da suna ba wa kaji ma da kuma makamai. To dai gane muke. Al-ismu sani ma ya kusu zararu, abin da cutarwarsa take keɓanta. Na an yusniya ala sil'ati bima laysa fiha. An haramta a kasuwanci ka zo mutum zai sai abu kai ta yaban kadararka dan a saye ta. Ka yabe ta da abin da ba ta da shi. Wannan haram ne. Ya kusu dararuhu, ya kusu ba al-mushtari mai siya. Aw yaktumu ba'd uyubiha, ko ya ɓoye wani aibun kayan a siyar a Allah ya fi mana. Fa yadurru bi dhalika al-mushtari, mai sayan kayan kuma siya sai cutu. Zai zama wanda kai da ba matsala. Kai ka sai da wata shegiyar matsala shi ne. Haka da shi ke shi kasuwa. Ka sayar da shi kuma za ka yi bayanin kai. Wani ya ce a cikin tambayi aikin zan faɗa. In ko ba tambaya ba to shi ke nan.
Assalamu alaikum. Kamar.
Kasuwar babur za ka iya kai wa wa'anda harkar su ci. Kuma ka kai musu, ba wai siya za su yi ba, za su gama duba wasu.
Eh, haka.
Kai ka san da matsalar ka ba su ba ruwanka. Suka gama duba wasu a ilimin su, suka gaya musu a haka suka siya, kana da matsala.
Dama ba cewa aka yi da kula a shari'a, ba cewa aka wani kai abu yana da illa, kai ta cewa mai illa ne, ka kai shi kasuwa kana abin da ake nufi da kai amfani. Kuna tare da ni? Saboda Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, wa anna al-ghishha haramun fil buyu'a. Al-ghushi haram ne a kasuwanci, wa fi sana'ati, haka sana'a wa da sana'a ta da ake kerawa. Wa gasu ila Imam Ahmad an wato rufi as-sawmi hatta la yabina, wa qala la yajuzu liman yabi'ahu an yukhfiyahu. An tambayi Imam Ahmad rahimahullah ta'ala rufi sauri, wato gyara, wato ɓaci riga, rafi sau gyara riga da ta tsage, hatta la yabina, ta yadda sabon jikinta da zai bayyana ba wani ya zo ya sai ta. Riga ta yage, ka je a ɗinke ta ko ya gyara ta, mai sayar da ya gane wurin ya yage. Ya ce bai halatta ba ga wanda zai siyar bai yi bayani ga mai siya ba cewa ta yage ya gyara. Wa yanbaghi litajiri an yuhaqqiqa al-wazna, ya tabbatar da ma'aunin shi lafiya. Wala yatakhallasa fi hada hatta yarji'a ila hatta yarji'a ila zai kuta da wannan ba sai har in ya zo bayarwa yana cin kwano rinka cikin kwano. Wa yanqusa idan akhad, idan kuma shi ya zo karɓa zai iya karɓa ko da nasa bai ba cika masa ba, shi ne ya biya ke. ومتى خلط العلافة الطعام ترابا ثم كان هو مطفف. العلاف الطعام mai sayar da abinci, sai ya je ya haɗa kayan abinci da ƙasa ya aunar da shi, ya zama mai wailul mutaffifina, mai tauye mudu. وكذلك القصاب mahauci shine القصاب. القصاب الجزار إذا خلط عظما لم تجد الآلة بمثله، ya ɗebi wani ƙashi da al'ada ba a haɗa shi da nama a sayar, ya tuƙuƙuye shi ya sa shi a ƙasa fito da zuwa da su ake, ya ƙara wa naman tudu ya siyar ma. Ana sa ma a leda wani ya saka maka leda da ba nama a jiki ba ne, kai ma an gani ma ta kare maka shi da irin farar ƙashi na ɗan gobe. Wannan haramun ne. وقد نهى عن النهي عن النجش، أما عن النجش وهو أن يزيد في السلعة ما لا يريد شراؤها ليغر المشتري. النجش shi ne mutum ya ƙara a kan kadara, sai ya ƙara ya ƙari wanda ba yi da niyyar siya ma, wato sai ya rudar da mai siya. Wani ya an tasiriya, shari'a ta hana mu a tasiriya, mutum ya bar ƙin tatsa dabba, shi ne tasiriya. Mutum ya bar dabbarsa ya ƙi tatsa nononta saboda jibi zai kai ta kasuwa, ana kai ta ta zama wani a cikin sai ka ɗauka cikin ne da ita a tura masa ruwan kanwa, haramun. Faslun fil ihsani bil mu'amalati, fasali da ke magana akan kyautata mu'amala a kasuwa. Al'amru salis fil ihsani bil mu'amala. Ka san ya gaya mana ko abubuwa ne guda huɗu dole a yi. Wa kana amara Allah ta'ala bil adli wal ihsan, wa min al ihsani al musamatu bil bai sauƙi a kasuwa, wala yarkuna, kada a yi gabari. Abin da ake da gabaru shi ne alkhida, yaudara, kar wani ya yaudara wani filifi bima la yatabawalu fil adati, a cikin harkar riba da irin abin da al'ada ba a fiye yaudara mutum a kai ba. Ma'ana a yi ba mutum dukan hanci ko shi. Akwai abin da tabbas dole a loda maka ka siye shi ka sa kuɗi da yawa ko ba ka wani. Amma kowa ya sani cewa wannan kasuwa ne. Amma akwai abin da ya je ka sayar wa mutum wani ya gani ce ka ai ma wannan bai da tsoron Allah. Yanzu kuɗi a gani 50,000 ya sayar maka abu 7,000. Wannan ya yawa. La yutaqabal wannan fil ada. Fa amma aslu al-muqabala wa ma fi asl al-muqabala ya halatta. Me muqabala? Ka yi ciniki ka ɗora riba. Tunda dai dole dole ne wanda zai zo sai kayan kai ka masa dole. Wani abu ya sayi shi a shi kaya 50. Bai ba muna kasuwa na ce ba ni 110. Kayan ga maka gaban me gaban na tura maka kuɗi kamar na lulluɓe ka. To amma dai wannan kifawan ba riba ba. Na ninke mutum. To ya halatta ninke mutum a kasuwa ka ci riba a kan kayan da za ka sayar. Amma kar ka masa bima la ya taɓa wani fili fil adati, wanda a al'ada yanzu kamar wani yanzu ya ce wannan na sayar masa shi 50,000. Hal fil ada ya taɓa wani wannan? To in alƙali aka kawo masa, to yana iya raba cinikin. An gane? Yana iya raba ciniki, yana iya lalata ciniki, yana iya lalata ciniki.
Assalamu alaikum.
Na.
Shek, wannan kamar za mu fahimci akwai wani nau'i na price control, ba za a ƙyale 'yan kasuwa su kasa da suke so ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ka san wasu sukan ce ai, sai su ce ai babu price control a shari'a. Ba ana haka annabi ya ce inna Allah huwa yusa'ir. Ko ba ka ne ko bi kai shi to ba laysa ala itlaq. Annahyu an tas'ir, hana kayyade farashi ko ba yana halatta cuta ba ne. Duk da shari'a ba ta hana mutum ya sa farashi ba misali. To amma dan Allah hankali zai ɗauka saboda shari'a ba ta ƙayyade farashi ba, da muka sai wa mutum 100,000 wannan ruwan saboda wawa ne shi. Na? Misali ba.
Ya danganta da wajen.
Eh, a wannan maganar waje wannan wani abu ne daban. Eh, kawai dai ku ɗora abun, kar mutum ya ɗora wa ɗan uwansa wani kuɗin da a al'ada ba a kasuwa a wannan ribar ta yawa ya zama ta yi yawa har da cuta. Amma asalin algabar da shari'a ya halatta a kasuwa, mai algabar ka sai kaya ka ɗora riba a kai mutum. Kuna gani ba? لأن menene kace? La yajuzu liman yabi'u an يفرش ila kuma can ba yake لأن البيع للربح. Shi kasuwanci dama ana yi don a samu riba. Walakin yura'i fihi taqrib. Ya dan kawai. An gani? Masu harkar kayan siyarwa da kayan kuɗi, mutum ya mura'atin takrib da ɗan ƙararru kashi ƙarshe da fa in badala al-mushtari ziyadatan ala al-ribhi al-mu'tad li shiddati raghbatihi wa hajatihi fa yanbaghi an yamtani al-ba'i min qabul dhalik. Idan shi mai siya wato ya zuba ya yi ƙari a kan riba da aka saba, kamar misali mutum ya zo a sunan shi, mutum ya zo yana tsananin buƙatar wannan kafin, yana tsananin buƙata, kawai ana sai da ita 5,000, ya ce ni a ran shi a wannan ko 50,000 ma wallahi zan iya siyan ta ka sai mun kusa ka ba da 50,000. Kawai saboda tsananin buƙatarsa ga wannan kaya sai ya maka ƙarin riba ko ba. To bayan bari an yamtani alfara wa ulna shi ne sai da kaya ya kamata gaskiya ya masa rage kar ya karɓa kuɗi. Wannan malamin ta sun ba da bai kamata ya sa shi a cikin kuɗi Na?
Matsalar ba a Maliki ba ne, a Asiya.
Ɗan kasuwa musulmi suna buƙatar su yi karatu. Wani zai ce ma a ba ai na riba ce Allah ne wani ko nawa ne ka ci. To malamai sun ce wa yadda zalika min al-ihsan, ai ihsani kyautatawa ne ke basar, kuma kai ka ci riba. Wa min zalika annahu idza arada istifa'a as-samani aw ad-dayn fa yahsulu taratan bil musamaha wa taratan bi haqqi al-ba'd. In za a yi masa istifa, za a biya daga wafa, istifa biya, in za a biyan kuɗi ko biyan bashi, to ya kamata a yi musamaha, rangwanci, wani lokacin a yafe haƙƙin ba, a yafe wani ɓangare, haƙƙa ka zarge wani ɓangare kai abuwa. Wa taratan bil inzar, wani lokacin jinkirta wa mutum, wani abun abuwa ina so zan biya amma wallahi sai wata da sama, inzar. Wa taratan bil tasahul, wani lokacin ka yi kamar tasahuli, kamar ɗan sakaci kake yi, kamar baka damu da kuɗin ba, amma kana yi ne don ka daga wani. Wa taratan fi jawdatin naqd, ko in ka zo biya ka ba da kuɗi masu kyau, kai ka ba da kuɗi masu kyau. Min al-insani an yaqila man yastaqilu fa innahu la yastaqilu illa mutadarrir bil bay'. Wanda ne ma a rubuta masa a masa istiqala, mun yi bayansa a karatu a baya can hadisi ko to a mai istiqala. Wanda yake neman istiqala wanda zai cutu ne a cikin kasuwanci. Kuma hadisai sun yi mana nuni akan kallon irin waɗannan abubuwa da malam ya gaya mana da irin ma'abucin wannan mali sahibi ha min al-ajri was sawab, da irin ladan da ma'abucin zai samu. Faslun fi shafaqati tajiri ala daini ne kuɗi. To, الأمر الرابع في شفقة التاجر على دينه فيما يخصه ويقوم آخرته. Akan abin da ya shafe shi tausayi da jin kai da lallabawa da kuma abin da zai haɗa da lahirarsa. La yanbaghi litajiri an yushghalahu ma'ashuhu an ma'adi dini. Ta ga wannan magana ta ji masarar addini. Sai ku gyara masa rubutun saboda karatu suna. Wato a nan abin da ake nufi shafaka da ka lura da addininka a kasuwancinka. Bai kamata ɗan kasuwa nemansa rayuwarsa ma'ash ɗinsa ya ɗauke masa hankali akan ma'ash na duniya, ma'ad lahira. Bal yura'i dinahu, ya kula da addininsa, kaga ba yura'i dainahu, yura'i dinahu. Wa inna ma tatimmu shafaqatuhu ala dinihi bi mura'ati sittati ashya. To ashafaqatu ala dini yana faruwa da abubuwa guda shida. Na ɗaya, al'awwal husnul niyyati fi tijara. Ana so mutum ya kyakkyawar niyya a kasuwancin. Bayyana biha al-istifaf an su'ali. Ka shiga harkar kasuwa ne da neman dan ka kame daga roƙo. Kullum musulmi ana so ya yi abin da zai kame daga mai daga roƙo. Wa kafu tama anin nas. Kamewa daga buri, sa ido da tsammani daga mutane. Ba shi ma ce tsammani. Tsammani shi ne at-tama'u. Wal qiyamu bi kifayati iyali. Kana yin kasuwa ne dan ka isar wa iyalinka. Li yakuna bi dhalika min jumlatil mujahidin, dan ka zama cikin Ka san mai kula da iyali shi ma mujahidi. Wal yanwi an-nusha lil muslimina, kuma mutum ya shiga da kasuwar don ya sauƙaƙa musulmi, ya buɗe shago ne don ya sauƙaƙa, ba wai don ya tsananta ba. Al'awwal a cikin abubuwan ko الثاني أن يقصد القيام بصناعته أو تجارته بفرد من فروض الكفايات. Iriniya wannan kasuwanci nasu da yake yana sauke fardul kifaya ko bai ma wani laifi. Wa inna sana'atu wa tijara law turikat batala al-ma'ash. Me yasa ya ce kasuwanci fardul kifaya ne? Da dukkan mu za mu ce ba za mu je mu yi sana'a ne ba, ai rayuwar za ta lalace. Batala al-ma'ash. Amma idan qama bil ba'd shagala an al-baqi. In wasu suka kama yin kasuwa, wasu suka kama yin kasuwa, wasu ba su yi ba, sun ɗauke wasu nauyi. Ka zuwa baka zakatun da kai wani kai. Illa anna min as-sana'ati ma huwa muhim. A cikin sana'o'i akwai mai muhimmanci, wa minha ma yastaghni anhu. Akwai wanda za a iya wadatuwa da ita ba sai an yi kawai mutane bi zinati aw qalbi tanaqquli. Saboda wannan kasuwanci kwalliya ne kawai, neman jin daɗi kawai. Akwai business ɗin da kawai kwalliya ne da ado, za ka ana ta kashe a kuɗi kawai, alfahari ne da neman jin daɗi, amma ba wai yunwa ta sa ake yin sa. Ya ce to wannan kaga ba muhimmi ba ne. Wal yashtagil bi sana'atin muhimma. Mai neman kuɗi ya sana'a, ya shagaltu da sana'a mai muhimmanci. Wa minha ma yastaghni anhu li kawnihi muta'alliqan, na wuce wannan gurin. Liyakuna fi qiyamihi biha kafiyan lil muslimina muhimman. Saboda yin kasuwancin da zai yi zai isar wa musulmi abubuwa masu muhimmanci, wani abu muhimmanci. Wal yajtanib sana'atar siyaba. To anan ma na san za ku ɗan saɓawa da muka ga saboda zamani ya sha bambam. Zane da naksh, kera abu haka da nakashi, rubutu haka, a siya da abin da aka sauwaka abu, da kuma annaksh zane, wa tashyidil bunyani bil jissi, sana'ar plasta. Da daina yi wa jami'i ma yuzakhrafu bihi, duk abin da kayan kwalliya ne ya halatta kai ba, kamar saka kayan yin fenti, duk a wajen malam, duk a wajen malam Ibn Qudama, da haka zane da kwalliya wa ado, duka wannan bai halatta ba. Ko ba ka ya nisance shi. Fa innahu makruhun. Kai ba da wani ne ba. Wani abinci ne, ka san me su ya haƙuri lokacin da shawon ba. Lokacin zukatan nasu a Allah suke da Allah. Da haka duk wani abu kwalliya da neman more rayuwa da sun da wallahi ba shi da da haka mutum ma ya shagalta yana musulmi yanzu yana wannan ayyukan a wancan lokacin. Ai ba zai bai. Kana taimakon mutane su yi ya shagalta da duniya kenan ko? Amma kaga yanzu a wannan zamanin ake ciki.
Wato shi ko yanzu da za mu gwada da matsaloli da yawa sun
Ƙwarai, ƙwarai. Yanzu haka a kan kwalliya da ado abin da ba larura ba, sai ka kashe kuɗin da ba ka kashe shi a gini, asalin gini da wani da yawa. Wallahi, in ka haɗa tayil, ka haɗa fenti, ka haɗa menene larura a gida, gini, ƙofa, rufi.
Idan ba wannan adon kuma wallahi sai suke kawo mama.
Shi ne zamani. Zamani ne ba ai akwai abu da ya zama larura ba ya da kai ma ɗin ba lallai ka iya kwana a gidan ba. Kwari za su dame ka da bera. Da danshi da sanyi.
Kuma ya ce wa min al-ma'asi, yana cikin sabon Allah, khiyanatul khayyati al-qubar dibaji da rajul, mutum ne kuba ta dibaji da namiji, wannan haramun ne, sai dai mace ne ita ake me kuba ha kamar riga ta rufawa ta dibaji, kaga ai mace ce take sa a dibaji. Wa yukrahu yakuna jazzara, ba a so makaruhi ne mutum ya kama sana'ar hawa. Kaga daga nan ake suka sana'ar hawa, amma ya faɗi dalili ba shi a lokacin لأنه يوجب قساوة القلب. Duk mahauci yawanci ne shi ya ke shi shan zuciya bai da tausayin dabba. Haka ne? Ba sa tausayin mutane ko faɗa da mahauci ba da to su ku lura ku masu da'awa ne, ba sana'a ne sauka ba su ka sana'a.
Illar
ɗabi'ar da masu sana'ar suke ɗabi'antuwa da shi. Shi ne irin wannan karatu za ka iya mata da da shi mutum ya zo ya wajen mahaucin sai a ci wani babu dalilin da ya haramta sana'a a ai akwai magabata masu yi. Amma su ne malaman da suka hana haramta irin wannan ne ɗabi'ar da yake bayuwa ga masu yin wannan sana'a. In mutum yin wannan sana'a bai da kamala lafiya lau. Shi ba ko da wani yanzu wani kaga shi ba shi ke yanka ba ya ba ta na da shi ne zai danne da kan shaƙi zai yanka ta ba wata da shari'a ba. Suna da ƙarancin tausayi ko yanzu in ka zama mahauci zai danne maka dabba ka yanka a rai ko da ka bai tausayi. Kai kana wani tausaya ba da yasa ko sallar ka ya zo a wannan sallar ta da wata wani ya zo abu da yake ya haɗa dabbobi gaba ɗaya wannan kuma ci ba gaba ɗaya jere masu guda uku, ya ce yanzu wannan kuma wa kan sai ta ba a yi. Ya ce to ne a sa wata kalmi ke a wajen ko wanzami da yin ƙaho kuma ba tausayi wani shi ya da mutane yana ɗauke maka jini. A hukun nasa ko mai shara. Me yasa? Lima fihi min mubasharatin najasa. Saboda akwai tunkarar najasa kai tsaye. To wannan ijtihadin malami ne, Allah ya saka mai alheri, wasu sun saba masa. Wa fi ma'anahu dabbar, daga cikin ma'anarsa akwai dabbar, shi ne wato majini. Kuma kullum a ƙasa mai nan da aliki sai ce aina dalilu ala karahatin hadhihi al ya shek, me dalili a kan karhancin waɗannan sana'o'i? Kaga shi ma na mai da wannan. Wala yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'lim al-Qur'ani. To da ya zata wata kuɗi akan karantar da Qur'ani sai dai isani. Duk malamin Qur'ani sai dai a ce isani, ma ba wani salari. Amma akwai haƙu ma a kan alaihi a zan kitab wal ibadati, ko mutum ya koyar da ibada a ce a biya shi. Duk malamin islamiyya ba albashi yake biya ba, isani. Ba shi kenan an huta ba. Wa furudul kifayati da kuma sauran abubuwa da farko kifaya. A sani da uku, Allah ya yamna'ahu su'ud duniya an su'il akhirati. Kada kasuwar duniya ta hana shi kasuwar lahira. Su'ul akhirati masallaci. Kasuwar lahira shi ne masallaci. Kar ka yadda kasuwar ta duniya ta hana ka kasuwar lahira. Wa yanbaghi an yaj'ala awwal nahari ila waqti dukhul suqi al-akhirati. Farko da safe har lokacin fitansa zuwa kasuwa, to ya mai da shi Wannan shagali ne na neman lahira. Wala irin da samun mutum ya sallar walaha, ya yi ibada, ya karanta Qur'ani kafin ya fito. Fa yuwazibu ala al-awradi, ga abin da zai sami wurdai ya lazumta. Wa qad kana salihu as-salaf min at-tujjari, salihan bayan cikin salaf, cikin yan kasuwa, yaj'aluna awwalan nahari wa akhirihi lil akhirati. Farkon yini, ƙarshen yini suna ware shi da lahira ne. Tsakiyar yini ne suke nema. Da safe lahira suke nema, da yamma lahira suke nema. Wa wasatihi litijara, tsakiyar su kuma na kasuwanci. Wa idza sami'a adhana dhuhri wal asr fa yanbaghi an yatruka al-ma'asha ishtighalan bi ada'i al-fardh. In ya ji kiran sallar azhar da asar, to ya bar ma'ashi, neman abinci, ya je kama mai farilla. Rawahu aina kuma zikrar Allah ta'ala fi suqi, a kasuwar ma ita zikiri ya zama da wani. Wa yashtagil bi tasbih wa tahlil, wa yawaita tasbihi da ambaton Allah. الخامس ألا يكون شديد الحرص على السوق والتجارة. Ba a so mutum ya zama mai tsananin kwaɗayin wato kasuwa, kwaɗayin zuwa kasuwa, kwaɗayin kasuwanci mai tsanani. Kaji mai tsanani ya wuce ɗaya. Wala ya kunu na wala ya kunu awwal man yadkhulu suq. Wal Allah biyar wa kai da kai da farkon shiga kasuwa. Wala akhir man yakhruju minha. Kar kuma dan Allah saboda tsabar neman kuɗi da zama irin mutum da ce ya tafi gidan kasuwa. السادس إذا ذكر Allah ya kasira ala shigafin harami, kada ya taƙaito a kan wurin haram kaɗai, bal ya tawakka mawaƙi a shubahi wa mawaƙi al-raibi, ya kiyaye wurin shubha da shakka. Duk inda zai bi shi shubha ko shakka a sana'arka, shubha kai wani abu da zai sa a gane baka da gaskiya ko a shakka a cikin mu'amalar da kake. Wala yaqif ma'al fatawa, bal yastafti qalbahu, kada ya tsaya akan fatawar da ya rinka tambayar zuciyarsa ma menene ma ya kuzu da kalbi, abin da yake girgiza masa ko yake masa rawa a cikin zuciya na kasuwancin sa, wata ƙila yana ɗiban haram ba tare da ya tambaya ba, cikin kamar zai gaya maka abin da ba daidai ba. Idan bayanin halal wal haram, lokacin sallar saura bayanin halal wal haram. Idan ka sani anna talab al halal fardun ala kulli muslim, ko bayan neman halal dole ne. Wa qad idda'a kasirun min al-juhali adam al-halal, da yawa cikin jahilai sun ce ai yanzu ba halal. Ka duba tun a lokacin Ibn Qudama ya ce da yawa jahilai suna ce ai yanzu ba halal ba. Wa qalu lam yabqa minhu illa al-ma'u al-furat kawai, al-ma'u al-furat shi ne kawai saura, ma'an furata wal hashishu gaba da ciyawa kawai. Wa ma ada dhalika faqad afsadathu al-mu'amalat al-fasida. Duk abin da ya saura a duniya, munanan mu'amaloli na kasuwanci a yau ya ɓata duk abin da ake nema na halal, ko ya haramci. فلما وقع لهم هذا، يعني أن يقالوا وعلموا أنه لا بد لهم من الأقوات، توسعوا في الشبهة والحرام. Da suka ga cewa babu makawa, babu makawa gare su, babu makawa gare su, sai su nemi abinci a kawa, sai suka wuce gona da iri a wajen ɗiban shubuha da haram. Wa hada min al-jahl, tunda sun ce babu halal ba sun ce ta riba haram. Dan wanda ce yau kai ina halal idan bayan ku halal, to ga wannan duk inda yake haram ɗiba ne. Wa hada min al-jahl wa qillatu al-ilm.
Fa inna fi sahihaini min hadisi Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-halalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Annabi ne wanda halal abu ne, haram abu ne, wasu abubuwa kuma a tsakanin su masu rikitarwa ko su. Hadisin Bukhari da Muslim. ولما كانت هذه الدعوة من هؤلاء الجهال بدعة قد عم ضررها. Yayin da wannan da'awa ta cewa wai babu halal yanzu sai haram bid'a ce, cutar wata ya faɗaɗa ya gami. Wastaqara fi dini shararuha, kuma sharrinta ya yaɗu ya yi sama daga ɗaibu ya ɗara yi. Wajaba kashfu al-ghita an fasadiha, dole ne a yayi lullubi, kashfu al-ghita, yayi lullubi akan lalacewa na wannan tunanin cewa babu halal, bil irshad ta hanyar wa'azi, ila madrakin farqi bayna halal wal haram shiwa, zuwa ga za a iya riska bambanci tsakanin halal da haram ko shiwa. Ba ya ce wani abu wanda ya dalika fil afiyar sa. To bari mu maka bayani da nan. Al-qismu al-awwal fi fadilati talab al-halal, falal neman halal, wa zammin harami, wa darajati al-halal wal harami. Allah ya ce: ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rusul, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan والطيبات الحلال, كلوا من الطيبات وشكل الحلال. فأمر بذلك قبل الأمر، ألا يأمرني أن kafin fara aiki. فقال في دم الحرام ولن ترك حرام: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، البقرة، إلى غير ذلك من الآيات. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. وذكر الحديث إلى قوله: ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ مسلم. روي في ذلك غير حديث، an rawaito akan wannan ba hadisi da yawa. وروي أن سعد سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تستجاب دعوته. سعد ya tambayi manzo Allah da ya karɓa addu'a sa, fa qala: أطب طعمك تستجب دعوتك. Ka kyautata abincinka sai a karɓi addu'arka. Hadisi Imam Tabarani wal hadis tayyib. وقد كان السلف، والمعنى صحيح، ينظرون في الحلال ويدققون فيه. Su magabatan suna duban halal kuma suna diddiki a ciki. Fa akala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shay'an min shubhatin thumma qa'a. Ai Abubakar ya taɓa cin wani abu na shubha, daga baya kuma sai ya amayar da wannan abin da ya ci. Allah ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.